Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA, reshen jihar Kano. Kamar yadda za ku iya tunawa, a ranar 4 ga watan Januwari na wannan shekara ta 2024, bayan samun kira da kuma ƙorafi na irin abubuwan da suke faruwa a filin Idi, wanda wannan waje ya yi ƙaurin suna wajen sha da kuma dillancin miyagun ƙwayoyi, babban kwamandan wannan hukuma ya yi maza-maza ya tashi jami'ansa don dirama wannan guri. A wannan rana ne, bayan jami'anmu sun je sun samu nasarar cafke wasu daga cikin waɗannan miyagun mutane, aka raunata ɗaya daga cikin jami'anmu wanda ya shafe sama da wata ɗaya yana kwance yana jinyar wuƙa da aka caka masa, wanda ba dan da dogon kwana ba da hakan ya yi sanadiyar rasuwarsa. Ba mu ƙyale ba, mun ci gaba da bibiyar wannan abu yanzu tsawon watanni kusan 10 kenan. Allah ya ba mu nasarar sake cafke ɗaya daga cikinsu, to amma bari mu ji daga bakinsa. Me sunanka?
Lawan Sani Wobi.
Ka ɗaga murya.
Lawan Sani Wobi.
Za ka iya tuna abin da ya faru ranar 4 ga watan Januwari na wannan shekara?
Eh.
Me ya faru?
Ranar 4 ga watan Januwari muna cikin masallacin Idi. Hukumar NDLEA ta zo patrol za ta kama masu sha da sai da miyagun ƙwayoyi. Sai muka bi ma'aikaci guda ɗaya da wuƙa na caka masa a bayan shi.
To me yasa ka caka masa?
Abin da ya sa na caka mai, kawai dai na caka mai ne niyyata ko da na buga mai a gadon bayan shi. Da hakan da ya sa zai mutu. Shi ya sa.
To bayan wannan abu ya faru, an ce mana wasu daga cikin abokananku sun je suna ta biki, suna wanka, suna jiƙa jikinsu da madarar sukudaye. Gaskiya ne?
Haka ne.
To me yasa suka yi wannan?
Saboda suna murna an cakawa ma'aikaci ɗaya wuƙa.
To yanzu kana wani da na sani ne?
Ina da na sani akan abin da muka aikata. Ina neman wannan hukuma mai adalci da ta duba don Allah a yafe mun laifin da na aikata.
To me saƙonka kuma ga ire-irenka wanda suke waje suna wannan dillanci da kuma suke a shirye don ganin sun ɗauki ran ko da ma'aikaci ne don ganin sun ci gaba da wannan fatauci?
Gaskiya ina mai gaya musu da duk wanda yake da wannan irin burin a ranshi, har ga Allah ya cire, dan ba hanya ce mai ɓullewa ba. Kuma mutum in ya aikata, wallahi zai girbi abin da ya shuka. Ina mai jan kunnen ga duk wanda yake da ra'ayin yin haka da wallahi ya gaggauta ajiye ƙudurinsa. In ba haka ba, in hukuma ta kama shi, ba zai ji da daɗi ba.
To alhamdulillah, masu kallonmu da sauraronmu, a yanzu dai bincike ya yi nisa wanda ana ci gaba da tattara bayanai don ganin an gurfanar da waɗannan mutane a gaban kotu.